Shugaban sashen shirye-shiryen ƙungiyar na ƙasa kuma tsohon kwantarolan shigi da fici, Manir Yari, wanda ya wakilci babban shugaban ƙungiyar ta Sure for You, ya bayyana dalilin shirya taron da kuma tallafawa iyayen marayun.
Burin da muka zo muka shirya taron nan mun ci shi. Kaga dai abin da ya kama a wajen nan shine mu zaɓi mata guda 20 na ma'aikatan shige da fice da suka rasu suka basu da 'ya'ya. Mu ba su wannan tallafi na farko, kuma dukkan su guda 20 ɗin da muka gayyata sun zo wajen nan. Kuma baccin zuwan su da muka ba su wannan tallafin, NACTAL ma ta shigo ta ce ita ma ta bi su duka da 5,000 5,000. To kaga alhamdulillah. Kuma duk bakin da muka gayyata a wajen taron nan duk sun zo. To ina jin yadda muka gayyaci jama'a suka zo, mune musu fata kuma kowa ya koma gidan shi lafiya.
Ita ma shugabar ƙungiyar reshen jihar Kano, Jamila Sale Amana, ta bayyana jin daɗinta da yadda suka gudanar da taron irinsa na farko a nan jihar Kano.
Gaskiya abin alfahari ne, tunda ina ga su kansu iyayen marayu da aka ba wannan gudummawa abu ne da ba a taɓa yi ba, wannan shine karo na farko. Kuma da kallon fuskokinsu da yanayin annashuwa da suke ciki, gaskiya abu ne abun farin ciki ne. Ina dai musu fatan alkhairi, kuma in Allah ya yarda nan gaba ina fatan za su samu gudunmawa wacce tafi wannan ma. Tunda mutane da dama yanzu sun gani ga irin abin da aka fara, yanzu mutum 20 ne kuma na san sun fi 20 ɗin. So da fatan dai nan gaba wanda ba su samu ba su ma za su samu.
Cikin mahalarta taron har da shugabar gidan rediyo da talabijin na Mahasa, Aisha Sule, wadda ta bayyana farin cikinta da yadda ƙungiyar ta Sure for You ke agazawa marasa galihu da gajiyayyu a rayuwarsu.
Wannan gaskiya abu ne da nake alfahari da shi. Yayin da aka zo shi shugaban wannan ƙungiya na Sure for You, wato shugaban tsare-tsare ko kuma shugaba dai gaba ɗaya na ƙasa na Sure for You, ya zo ofishinmu na Muhasa ya ba mu labarin cewa akwai wannan taro. Mun yi farin ciki matuƙa, domin sai na ji kamar mu ma muna cikin wannan ƙungiya. Domin me? Duka vision, ideals na wannan ƙungiya ɗaya yake da na Muhasa: taimakawa al'umma, ganin duk inda ci gaba yake mu fito da shi, mu bayyana, mu nuna wa al'umma abin da za su koya daga kyakkyawan ɗabi'u. To gaskiya wanda ya asasa wannan ƙungiya muna masa fatan alheri, Allah Ubangiji ya sa masa a mizani. Dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan aiki da za a yi a nan na ibada, domin aiki ne na ibada, abu ne sadakatin jariya, ba a san iya ladarsa ba. Muna fata al'umma za su koyi da shi domin taimakawa al'ummarmu.
Su ma waɗanda suka amfana da tallafin ƙungiyar na Sure for You sun yi bayani kamar haka.
Na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara musu buɗe, Allah ya tsare su, ya tsare iyalansu. Na gode sosai.
Madalla da ƙungiyar Sure for You, ba abin da zamu ce sai godiya. Abin da suka yi kuma Allah ya ƙara saka musu da alkhairi. Mun gode, mun gode, madalla. Allah ya ƙara ci da ƙungiyar gaba.
Wannan ne karo na farko da ƙungiyar Sure for You haɗin gwiwa da ƙungiyar tsofaffin ma'aikatan hukumar shigi da fici a nan Kano don tallafawa marayun ma'aikatan hukumar da suka kwanta dama. Nura Hassan Bature a labaran Mahasa.